Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya yi Allah wadai da hukuncin ɗaurin shekara 5 da wata kotun Paris ta yanke masa, wanda ya bayyana a matsayin abin kunya. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi jawabi a gaban babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar bidiyo bayan gwamnatin Amurka ta hana shi bizar shiga ƙasar. Hukumomi a Najeriya sun bayyana sabuwar allurar rigakafin cutar HIV a matsayin babban mataki da zai taimaka wurin daƙile yaduwar cutar, musamman daga uwa zuwa jariri, lamarin da ya zame hukumomin lafiya babban ƙalubale.
Dama an ana amfani da magunguna kala-kala tun tuna akwai magungunan da aka yi approving, to yanzu amma an kawo wata allura ce ko cuta shida ce ko mai wata 3, akwai su kala-kala, amma dai wacce zaki amfani da talan kafa bir wata 6 ake yin ta.
Tuwaro yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta ce ta bankaɗo wata badakala da ta shafi ma'aikata da malamai sama da 3,000 da ke aiki a ƙananan hukumomin jihar.
A cikin waɗannan ma'aikata da aka tantance, an samu ma'aikata waɗanda ba su cancanta ba da kuma ma'aikata na bogi da suka kama mutum 3,488.
Ta za kuma mu ji yadda kotun ƙolin Najeriya ta ba da damar ɗaukaka ƙara zuwa gabanta ga wani mawaƙin da aka yanke hukuncin kisa bisa zargin aikata sabo. Amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya yi Allah wadai da hukuncin ɗaurin shekara 5 da aka yanke masa saboda zargin haɗa baki da masu laifi, inda ya kira shi da abun kunya. An same shi da laifi kan ba da dama ga wasu daga cikin abokan aikinsa su nemi kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe daga tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi. Sai dai kotun birnin Paris ɗin ta ce babu wata shaida da ke nuna cewa an yi amfani da kuɗin wajen yaƙin neman zaɓensa a shekara ta 2007, inda ta wanke shi daga sauran tuhume-tuhume. Sarkozy zai zama tsohon shugaban Faransa na farko a tarihin ƙasar a wannan karan da aka yanke wa hukuncin zaman gidan yari. Sai dai ya ce zai garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin. Shugaba Trump ya ce nan ba da daɗewa ba akwai yiwuwar ya ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba wa Turkiyya tare da bata damar sayan jiragen yaƙi samfurin F-35 na Amurka. Ya bayyana hakan ne a fadar White House tare da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, wanda ya kai ziyara ta farko zuwa Washington cikin shekara 6. Shugaba Trump kenan ya ce Turkiyya za ta yi nasara wajen samun damar sayan kayayyakin da take da muradi, kuma za mu sanar da duniya abubuwan da suka cimma a tare kenan nan gaba. Dangantakar ƙasashen biyu na sauyawa duk da wasu manyan saɓanin manufofi. Amurka ta ce za ta yi ƙoƙari wajen hana duk wani yunƙuri na haramtawa Isra'ila shiga gasar cin kofin duniya na baɗi. Kiraye-kiraye yana ƙaruwa daga ƙasashen duniya na neman a hana Isra'ila shiga gasar, wadda Amurka da Kanada da Mexico ke karɓar bakunci a wani mataki na nuna adawa da yaƙin Gaza.
One senior source at a European member association told the BBC.
Wata majiya mai tushe daga hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta tabbatarwa da BBC cewa akwai matsin lamba daga ƙasashe da dama akan hana Isra'ila shiga gasar. Su ma wasu ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya da Firayim Ministan Sifaniya na daga cikin sabbin masu matsa lamba akan gwamnatin Benjamin Netanyahu na ganin ta fuskanci takunkumin hana ta shiga gasar wasanni a duniya. To ana shan labaran ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta bidiyo daga birnin Ramallah bayan gwamnatin Trump ta ƙi bashi biza a matsayin alamar adawa da ƙoƙarinsa na neman samar da ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci. A jawabin nasa, Mr. Abbas ya sake maimaita la'antar hare-hare da Hamas ta kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba.
We want to live in freedom.
Ya ce suna son su rayu cikin 'yanci da tsaro da zaman lafiya kamar kowace al'umma a doron ƙasa. Ya kuma ce a shirye yake ya yi aiki tare da Amurka da sauran ƙasashen waje wajen aiwatar da shirin zaman lafiyar Gaza da aka amince da shi a ranar Litinin a wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya da Faransa da Saudiya suka haɗa gwiwa wajen shirya shi. An samu arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a Antananarivo, babban birnin Madagascar, kan yawan katsewar wutar lantarki da ƙarancin ruwa. Dubban mutane sun yi watsi da haramcin zanga-zangar, 'yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye da harsashin roba, yayin da masu zanga-zangar suke jifa da duwatsu.
Wasu daga cikin masu zanga-zangar na ɗauke da rubuce-rubuce masu ɗauke da kalmomin "Ba ma son rikici kuma muna son haƙoƙinmu." Wasu ɓata garin ciki kuma sun banka wa gidajen aƙalla 'yan majalisu biyu wuta tare da lalata su. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Don gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi jawabi a gaban babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar bidiyo daga Ramallah. Hakan dai ta faru ne bayan gwamnatin Trump ta hana shi bizar shiga Amurka. A jawabinsa ya nanata yin alawade da harin 7 ga watan Oktoba, kuma ya dage cewa Hamas ba za ta samu wani matsayi a Gaza ba bayan ƙarewar yaƙi. Ga fasar rahoton wakilin BBC kan harkokin diplomasiya James Landale daga New York.
Shugaba Abbas na da shekaru 89 a duniya, kuma jami'an diplomasiya na mishi kallon wani wanda yayin shi ya shuɗe da bai zai iya taka wata rawa ba mai tasiri a nan gaba. Amurka na zargin shi da yin rashin yin kataɓur wajen yin Allah wadai da ta'addanci da kuma ta hana mashi shiga ƙasar. Hukumomin Palestinu da ke jagorancin ɓangaren yammacin gaɓar na tsawon lokaci ana tuhumar su da cin hanci da rashawa da rashin kataɓur da kuma rashin halacci. Zuwa yanzu dai da dama daga cikin ƙasashen yammaci da kuma na yankin Larabawa sun yi imanin cewa hukumomin Palestinu ba za su taɓa samun taimakon da zai ba su karsashin tafiyar da Gaza bayan tsagaita wuta ba. An saurare shi a cikin tsanaki, abin da shugaban Palestina ya furta a cikin jawabin shi na gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Jawabin da ya ta bidiyo daga Ramallah ya zargi Isra'ila da kai farmakin yaƙi na kisan kyashi a Gaza. To sai dai ya yi kira da a kawo ƙarshen faɗan da ake da kuma sako waɗanda ake garkuwa da su da kuma amsar makaman 'yan Hamas. Abbas ya ce, "Mun tabbatar kuma za mu ci gaba da sanar da cewa zirin Gaza na daga cikin wani ɓangare na ƙasar Palestinu. Jagoranci kuma a shirye muke mu ɗauki nauyi game da lamarin da kuma tsaro a can. Hamas ba ta da wata rawa da za ta iya taka wajen jagorancin." Shugaba Abbas ya sanar da cewa a shirye yake ke yi aiki da Donald Trump da kuma shugabannin Saudiya da na Faransa bisa sabon tsarin zaman lafiya na bayan yaƙi a Gaza. Da akwai tsare-tsare masu yawa da ke kewayawa da tunanin ƙarshe wanda aka tattauna da shugaban ƙasar Amurka da jagororin ƙasashen Larabawa a ranar Talata. To sai dai Isra'ila na ci gaba da kai hari a birnin Gaza kamar yadda lamarin yamutsi ke gudana a wasu ɓangarori na gaɓar yammaci. Kowa yanzu ya kashe kunne yana jira ya ji abin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai ce a jawabin shi na gobe a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya.
To a gaida Abdu Halilu da fasarar rahoton Richard Landale. To yanzu kuma sai mu tafi Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta bada damar ɗaukaka ƙara zuwa gabanta ga wani mawaƙin bege da aka yanke wa hukuncin kisa bisa zargin aikata sabo. Wata kotun shari'ar musulunci ce ta yanke wa mawaƙin Yahaya Aminu Sharif wannan hukunci shekara 5 da suka gabata saboda tura wata waƙa a dandalin WhatsApp wadda ake gani a matsayin cin zarafi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ga fasar rahoton Richard Kagoe.
Yahaya Aminu Sharif yana tsare a gidan yari lokacin da lauyoyinsa ke shirya takardun ɗaukaka ƙara waɗanda za su gabatarwa kotun ƙoli cikin makon gobe. Yayin wani zaman sauraron bahasi a yau Alhamis, lauyoyin sun faɗa wa kotun cewa hukunce-hukuncen shari'ar musulunci, ciki har da na kashewa da yanke hannu, sun ci karo da tsarin mulkin Najeriya wanda babu ruwansa da addini. Kotunan shari'ar musulunci na aiki ne a jihohin da musulmi ke da rinjaye cikin jihohin arewacin Najeriya 12, a gefe guda kuma da dokokin Bature. Fiye da shekara 20 da kafa tsarin shari'ar musulunci, amma kotun kolin Najeriya ba da taɓa soke hukunce-hukuncen kashe masu aikata sabo da kwartancin da kotunan shari'ar musulunci suka yanke ba. Ko da yake ana samun cincirin da mutane su fara wani ko wasu da aka zarga da yin sabo ga addini. Wannan shari'a dai ta ja hankulan al'ummar duniya, inda Amurka da Tarayyar Turai har ma da Majalisar Ɗinkin Duniya suka nuna goyon bayansu ga Yahaya Aminu Sharif.
Muktari Adamu Bawa kenan da fasar rahoton Richard Kagoe. Hedkwatan tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar su yi nasarar kashe gwamman masu aikata miyagun laifuka da kuma kama mutum 120. Ta kuma ce sojojin sun kuɓutar da fararen hula fiye da 40 da bindiga ke garkuwa da su. Hakan dai ƙoƙari ne ga na dakarun sojan da sauran ɓangarorin tsaron ƙasar cikin makon da ya gabata a sassan Najeriya. Kamar yadda za a ji a ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanan irin nasarar da hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun sun samu yana kunshe ne a jawabin da jami'inta na yaɗa labaran ayyukan tsaro, Manjo Janar Marcus Kangye, ya yi wa manema labarai ne a yau. Inda ya ce baya ga halaka gwamman 'yan bindiga, dakarun ƙasar sun cafke masu aikata miyagun laifuka 120, suka kuma ƙwato mutum 41 daga hannun 'yan bindiga. Duk dai a ayyukan da jami'an tsaron na Najeriya suka gudanar a tsakanin ranar 14 zuwa 22 ga wannan wata na Satumba a shiyoyin ƙasar. Manjo Janar Kange ya warware zare da abawa cewa dakarun rundunar haɗin kai da ke aiki a shiyar arewa maso gabashin Najeriya sun halaka mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP da dama a jihohin Borno da Yobe da Adamawa. Sannan sun cafke mutum 26 da ake zargin suna da haɗin baki da 'yan bindiga. Dakarun rundunar Fansan Yamma su ma sun kwata samun shigen wannan nasara a jihohin Kaduna da Zamfara da Katsina da Kebbi da Sokoto na shiyar arewa maso yammacin Najeriya, a cewar hafsan sojan. Inda can ma suka kashe 'yan bindiga da dama kuma suka kuɓutar da mutum 14 da aka yi garkuwa da su. Haka abin ya kasance a shiyoyin kudu maso gabashin Najeriya da kudu maso kudancin ƙasar, inda can ma dakarun suka sami nasarorin karya lagon matsalolin tsaro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Tare yau dai muna Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci mai bashi shawara kan harkokin tsaro ya fara tattaunawa da kamfanin man fetur na ƙasa da al'ummar Ogoni domin neman hanyoyin da za a koma aikin haƙar man fetur a yankin. Wannan dai wani sabon yunkuri ne na ƙara buɗe hanyoyin samun man fetur tare da magance matsalolin muhalli da al'ummar yankin Ogoni suka daɗe suna kokawa da su. Yankin Ogoni mai arzikin man fetur da ya sha fama da tashe-tashen hankula tsawon shekaru a baya saboda gurɓacewar muhalli da kuma rashin samun kulawa. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da wani umarni ne a lokacin da yake karɓar rahoton kwamitin shugaban ƙasa kan shawarwari game da dawo da haƙar mai a yankin Ogoni, wadda tsohon mataimakin shugaban jami'ar Fatakwal Farfesa Don Bredam ya jagoranta a fadar gwamnati da ke Abuja. Shugaban na son ya farfado da haƙo mai tare da magance matsalolin muhalli sakamakon malalar mai da kuma biyan buƙatun wannan al'umma. Ya jaddada buƙatar tattaunawa da yin sulhu a matsayin babban makamin dawo da zaman lafiya mai ɗorewa da kawo ci gaba a yankin Ogoni mai arzikin man fetur da ke a yankin Niger Delta. Bayan da shugaban Bola Ahmed Tinubu ya kammala sauraron rahoton kwamitin da aka gabatar masa, ya kuma umarci mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da ministan muhalli da su dukufa domin tabbatar da aikin inganta muhalli da haƙo mai da tabbatar da sulhu ya samu nasara a ci gaba da haƙo man a yanki na Ogoni.
I urge the Ogoni people across the clans, communities and generations to close ranks.
Ina kira ga al'ummar Ogoni da mu haɗa kai mu ci gaba tare, tare da kawar da kai daga abubuwan da suka faru a baya. Sulhu yana nufin rubuta wani sabon babi ne, ba wai mantawa da abin da ya zama na tarihi ba. Ina da ƙwarin gwiwa da amincewar da aka yi na dawo da haƙo mai, kuma gwamnati za ta tallafa wa al'ummar Ogoni don samun ci gaba tare.
I'm directing the National Security Advisor to commence immediately engagement between the Ogoni people.
Na umarci mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da ya haɗa kai da mutanen Ogoni da kamfanin man fetur na ƙasa da sauran masu faɗa a ji don kammala hanyoyin da za a sake farfaɗo da aikin haƙar mai. Dole ne mu sake fara aikin haƙar mai a yankin Ogoni a yanzu. Yanayin da matattun kadarorin suke ciki ba su da wani amfani ga al'ummar ƙasa da jama'a. Idan muka bar su haka sakaka kuma na tsawon lokaci, to za a tafka asara.
Ya yi alƙawarin marawa al'ummar Ogoni baya domin samun wadatar arziki tare da buɗe duk wata hanya ta samar da zaman lafiya da tsaftace muhalli a Ogoni.
As Your Excellency could recall, following your historic meeting with a high-powered Ogoni delegation.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu kenan tun farko ya bayyana cewa al'ummar Ogoni sun ɗauki wani muhimmin mataki na haɗin gwiwa da sasantawa, inda ba wai kawai suna neman tallafi kuɗi ba ne, har ma da tanadin tsare-tsare don samar da ci gaba mai inganci da samar da ayyukan yi da kare muhalli. Ribadu ya jaddada cewa al'ummar Ogoni sun dukufa wajen haɗa kai don ganin an samu nasarar dawo da haƙo man fetur a yankin. An dai dakatar da aikin haƙar mai a yankin Ogoni da ke a yankin Niger Delta a shekarar 1993 sakamakon zanga-zangar nuna adawa da gurɓata muhalli wani ta tunzura gwamnatin soje ta marigayi Janar Sani Abacha a ƙasar ta yankewa wasu 'yan yankin hukuncin kisa ta hanyar ratayewa, ciki har da marubuci kuma ɗan gwagwarmayar yankin Ogoni, Ken Saro-Wiwa da wasu masu fafatuka takwas a shekarar 1995. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a shirin akwai labaran wasanni. Amma kafin nan bari mu je ƙasar Kamaru, inda ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya ce hukumar zaɓen ƙasar da kuma gwamnati ba za su amince da ɗan takarar gamin gambiza daga jam'iyyun adawa a zaɓen 12 ga watan Oktoba ba. Da yake jawabi a Duwala lokacin da yake rangadi a faɗin Kamaru, Paul Atanga Nji ya ce lokaci ya ƙure na kawo wani ɗan takarar gamayya. A cewarsa, hukumar zaɓe ta Elecom tuni ta kammala shirye-shiryen wallafa dukkan 'yan takara 12 da za su shiga zaɓen a kan ƙuri'u. Ga ƙarin bayani.
Minista Paul Atanga Nji ya ce a duk tasoshin zaɓen ƙasar an samar da takardun ƙuri'a 12 da ke wakiltar duka 'yan takarar shugaban ƙasar. Ya ƙara da cewa shirye-shiryen da wasu 'yan takara ke yi a keɓe cewa mutane za su yi hagu ko dama ko kuma za su fitar da wani ɗan takara na gamin gambiza ba shi da wata alaƙa da Elecam. Ya nuna cewa idan 'yan takarar adawa da aka wanke don su tsaya takara a watan gobe suka yanke shawarar marawa ɗaya daga cikinsu, to fa babu tanadin da hukumar zaɓen ta yi na 'yan takara biyu. Mr. Atanga Nji ya ce 'yan takarar shugaban ƙasa masu niyyar janyewa don marawa wani ɗan takara na adawa baya kamata ya yi a ce sun yi hakan tun kafin wallafa ƙuri'u. Jawabin nasu na zuwa ne yayin da ake samun ƙarin kiraye-kiraye ga 'yan adawa su haɗa ƙarfi wuri ɗaya don tunkarar shugaba Paul Biya. Zuwa yanzu tattaunawa bata haifar da sakamakon a zo a gani ba. Gamayyar jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyi da 'yan fafutuka a baya-bayan nan sun bayyana Issa Tchiroma Bakary, wani abokin ƙawancen Paul Biya, a matsayin ɗan takarar jam'iyyun ƙawancen, sai dai zuwa yanzu bai samu amincewar sauran 'yan takarar adawa 10 da za su fafata da Biya a zaɓen ba. Mr. Paul Biya mai shekara 92, wanda ake ganin a matsayin wanda zai iya lashe zaɓen, bai taɓa faɗuwa a ɗaukacin mulkinsa na tsawon shekara 43 ba.
To an gaida Abdullahi Bello Diginza da fasarar wannan rahoton. To daga jamhuriyar Kamaru sai mu je makwabciyar ta Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan dakatar da ma'aikata da malamai sama da 3,000 a faɗin ƙananan hukumomin jihar 34 bayan tantance su. Kwamitin da gwamnatin jihar ta naɗa domin tattara bayanan ma'aikatan ya tantance ma'aikata fiye da 50,000, sai dai ma'aikata 46,000 da wato 380 ne kawai aka tabbatar da ingancinsu. Haka zalika gwamnati ta sha alwashin hukunta duk wanda aka tabbatar ya aikata laifi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cikin rahoton da ya gabatar, kwamitin ya ce ya gano ayyukan almundahana da dama, ciki har da amfani da takardun haihuwa na bogi da ɗaukar ma'aikatan da ba su kai shekarun da ake buƙata ba, da ƙarin girma ba bisa ƙa'ida ba, da kuma bayar da mukamai ga wasu don su karɓi albashi. Dr. Bala Salisu Zango shine kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Katsina.
Kwamitin ya gabatar da rahotonsa ga mai girma gwamna a jiya. Ma yadda rahoton kwamiti ya nuna, an tantance ma'aikata guda 50,170 a jihar Katsina, ma'aikata na ƙananan hukumi da malaman makaranta. A cikin waɗannan ma'aikata da aka tantance, an samu ma'aikata waɗanda ba su cancanta ba da kuma ma'aikata na bogi da suka kama mutum 3,488, wanda wannan ya nuna cewa a shekara za a samu rarar kuɗi daga wannan ma'aikata waɗanda ba su cancanta ba ko kuma ma'aikata na bogi, za a samu kuɗi naira biliyan 5 da naira miliyan 700 idan har aka implementing rahoton wannan kwamiti.
To kwamishina, wasu rahotanni na cewa an kori waɗannan ma'aikatan, shin yaya abin yake?
To ai ba za a ce wai an kore su ba saboda ba a kaddamar da wannan rahoto ba. To amma mai girma gwamnan jihar Katsina ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Katsina za ta aiwatar da wannan rahoton kwamiti. Sannan mai girma gwamna ya gabatar da bayanin cewa gwamnati za ta ɗauki mataki na ladabtarwa ga dukkan wani wanda aka same shi da hannu a cikin wannan badakala ta ma'aikata na bogi.
Comrade Nasiru Wada Mai Aduwa shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar Katsina, ya kuma ce duk da dai suna cikin kwamitin da aka kafa, za su tabbatar da cewa an yi wa waɗannan ma'aikatan adalci yayin da gwamnati ke aiwatar da shawarwarin da kwamitin ya bata.
Mu a matsayinmu na shugabannin ƙungiyar ƙwadago za mu tsaya mu duba mu kalli wannan report ɗin da kwamiti ɗin ya ba da. Shin an yi shi bisa ka'ida? In an yi shi bisa ka'ida ga tsarin na aiki, dama shi aikin gwamnati an tsara shi bisa wasu tsare-tsare na ka'idoji ne. In an yi bisa ka'ida, fallar alhamdu. In ba a yi shi bisa ka'ida ba, za mu ɗauki mataki kuma mu yi ma tunkari gwamnati, mu yi mata magana domin a tsaya a kalli abin da ya dace domin kada a zaluntar da wani. Idan lokaci ya yi, tunda kwamiti ya ba da report ɗin shi, muna da yaƙini ko muna tsammani ita kanta gwamnati za ta yi setting kwamiti wanda yake kamar implementation kwamiti ne. Waɗannan mutanen a kirawo su.
Kwamitin ya kuma ce ya kwato miliyoyin nerori daga hannun wasu jami'ai da suke karɓar albashi biyu ko kuma suna ci gaba da karɓar albashi yayin da suke hutun aiki. Sai dai kuma aikin tattara bayanan da tantancewar ya samar da dunkulallen kundin bayanan ma'aikatan ƙananan hukumomi da ma'aikatan ilimi na dijital karo na farko a jihar, wanda a cewar kwamishinan yaɗa labaran jihar zai taimaka wa gwamnati wajen yin wasu tsare-tsare a fannin ilimi. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Hukumomi a Najeriya sun bayyana allurar lenacapavir mai ba wato mai ba da kariya ga cutar HIV. Ga ƙarin bayani daga Aisha Aliyu Jafar.
Ƙungiyar ta Budget ta ce tana duba yadda jihohin ke samar da bayanan kuɗaɗe tare da duba ko bayanan sun cika da kuma halin da shafukan su na intanet ke ciki da kuma ko an wallafa muhimman bayanan a lokacin da ya dace. Jihohin da ke kan gaba wajen yin hakan sun hada da jihar Ekiti, sai jihar Gombe mai bi mata, sai jihar Kebbi da Ebonyi da kuma Osun. Vahela Kwaga ɗaya ne daga cikin masu bincike a ƙungiyar ta Budget.
Gwamnati suna aiki don mu ne, ya kamata in za su yi aikinsu ya kamata mutane su sani. So muna duba waɗansu abubuwa kamar online platforms ɗinsu, in suna da information da za su ba mutane su san cewa gwamnati sun yi kwangila hanyoyi, asibiti da sauransu. Akwai information da za a iya samu online. So muna tabbata cewa sun sa shi a lokacin da ya kamata su sa shi. Duk kuɗin da suka samu a kamar wata 6 ko wata 7 ko 8, za mu tabbata cewa in mun yi comparing din shi da budget.
Gwamnatin jihar Gombe wadda ta zo ta biyu a jerin jihohin.
Gaskiya ba abin da za mu ci sai mu ƙara godiya ga Allah Subhanahu ta'ala, mu kuma ƙara godiya kuma da jinjina ga shi mai girma gwamna, wanda kullum shi ke jan ragamar wannan shugabanci kuma yake nusar da dukkan waɗanda suke aiki a cikin wannan gwamnati na abi ƙa'idoji na kashe kuɗin gwamnati da kuma tabbatarwa cewa ba kawai ma'aikatan gwamnati ba, ta al'umma sun san me ake yi da kuɗin al'umma. Kuma in aka duba bara da aka yi, muna can ɗan na sama ƙasa ƙasa za mu ce kenan wajen na bakwai ne ko na shida ne, yanzu kuma gashi nan har mun ɗago sama mun dawo na biyu. Kuma ina tabbatarwa insha Allahu yayin da za a ƙara yin na nan gaba za ki same mu a na ɗaya insha Allahu.
To kamar a wannan karan menene kuka yi da kuka ƙara ƙaimi a kai da har yasa kuka kai wannan matsayi?
Eto a website ɗinmu yana aiki sosai, muna bayyana abubuwanmu a cikin website ɗinmu, sannan kuma muna sa duka taswira ta kasafin kuɗinmu a cikin yanar gizo da kuma a dukkan inda ya kamata mu sa, musamman ma a jaridu don al'umma su gani. Ma'ana dai wajen bayyana abu a fili ba wani nuku-nuku ba ɓoɓɓoye abubuwa shine Gombe ta yi fice.
Jihohin da ke baya-baya a jerin jihohin da Budget ta lissafo sun hada da jihohin Delta da Edo da Kano da Rivers sai kuma Lagos a ƙarshe.
A cewar ƙungiyar, waɗannan jihohin ba su cike wasu muhimman ƙa'idoji ba da suka haɗa da ƙin sanya bayanai a shafukansu na intanet da ƙin wallafa kasafin kuɗi cikin harsunan da 'yan jihar za su fahimta da kuma jan ƙafa wajen fitar da wasu bayanai. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 6 a Najeriya da kuma Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a shirin akwai labaran wasanni, amma kafin nan ƙungiyoyin kwadago biyu a fannin samar da man fetur na Najeriya, wato PENGASSAN da NUPENG, sun bayyana adawa da wani shirin gwamnati.